Kai sunna sak, ka riƙe tauhidi dodar, ka bi hanya. Duk wanda ya zo Allah ya ce annabi ya ce ya dora ka akan hanya, in ba haka ba ka rabu da shi. In ko baka bi hanyar nan ba, wallahi sai ka fada hannun yan bid'a sun ta janka. Ka je kai taiwa boka hidimar da baka yi wa tsohuwarka ba. Wallahi tallahi, a malam akwai wanda bokansa ba baya fashin haji da umara, amma wallahi ubansa ya shekara 18 bai kai shi ba, amma sun yi alkawari duk hajji da umara sai ya kai bokansa. Malam duk ba gashi nan muna gani a airport ba, za ga boka wallahi sai tafi da mutum 30 a bayansa, boka ne wallahi. Malam in an gaya muku abin da masu kuɗi marasa aƙida suke yi, wallahi za ku sha mamaki yanda ka san toshewar ƙwaƙwalwa da basira. Ga uwarsa tana wahala, ga dangin uwarsa suna wahala, ga ƴan uwan suna wahala, ga masallacin unguwarsu ana buƙatar taimako, amma malamin sa boka sai ce sai an biya wa mutum 50 sai mun je umra mun gaya wa Allah. Eh to akram kallah ibada mu sai dai a ba da ba sunan su abada mutum 50. A yanzu da kake gani kai ne kake wahala kuɗi banza talaka 50. Tun muna jami'ar Madina muna karatu, wala mun sha ganin irin bokayen nan, sai mutum ya taho wallahi wani ma gidadawa yan ƙauye yake ɗebowa, ya karɓe yan dalolin da ake basu, ya ce duk ku zo mu tafi gaba ɗaya, ya sa su zagaya ƙarara, za ka ji suna ɗawafi suna kiran sunan wanda ya turo su. Wannan tun muna jami'a ba mu dawo ba, ballantana yanzu kan damun karta san kar mun san su sun san mu.